أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهله وأصحابه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi muku gaisuwa da fatan alkhairi. Insha Allahu a yau ma za ku ci gaba da sauraron wa'azin Suratul Yunusa daga bakin Sheikh Malam Abba. A yi sauraro lafiya.
Kiyaye kanka. Wannan mutanen da suke kusa da sarki ba ƙaramin tunani Allah yake ba su ba. Don zamanin Haruna Rashid an yi wani malamin Yahudu mai buga ƙasa ne, bani ne, babban malami ne. To yi ne ya je gun Haruna Rashidu ziyara, suka gaisa, ya kai abin naku da kake bugawa, ka buga mana ƙasan mana magani ya za mu ɗan daɗe ne a mulkin nan. In ji Haruna Rashid, za mu ɗan daɗe ne. Ba Yahude ya buga ya buga, ya ce abin ba kyau, ba kyau, ya ce ba kyau. Ya aka yi? Ya ce to dai a mulkin nan ma ka daɗe kwana 40 za ka yi, kwana 40 kurin za ka yi. Iya, ya ce yi. Wallahi sai sarkin ya yi ga rasa inda zai sa kansa, hankali ya tashi, ya ce a kira min waziri. Waziri yana zuwa ya kalli Haruna Rashid ya ce ran sarki ya daɗe, ya nake ganin ka cikin tayin hankali, me ya tayi wata sarki hankali? Ya ce waziri, ba dole hankali na ya tayi ba. Kaji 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 abin da na kira malam ya buga mana, ya ce kwana 40 za mu yi. Ya dan kwana 40 za ka tada hankalinka? A ba dole in tada hankali na ba. Ya ce a kira shi. A kira, ya ce kai ya kai buga mu gani. Ya buga, ya ce na sarki da ya ce kwana 40 ya ma an yi mama da to mun ji na sarki, buga naka, buga naka, nawa za ka yi, buga. Da ya buga ya buga, ya ce ni zan daɗe shekara 40 40. Ya ce da ya zare takwabin fes ya ɗauke kan, ya ce kaga ƙarya yake yi, ƙarya yake, ka kwantar da hankalinka. Yi ya ce 40 zai yi, ga mun aika yi lahira, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Ana hankali sarkin ya kwanta. To yi za ba a yin wargi a fada. Eh, babu. Ya ce shekara 40 da ya kuna an sauke, ya ce kaga ya yi ƙarya, ya ce to wancan ma ƙarya ne. Ka ci gaba da mulki, ba wani abu da zai tayar ma hankali, muna nan hankalinka zai tayi wazi sarki. Aka ɗauki kuɗi mai tsoka aka ba waziri. Me zai tayar ma da hankali, kana kan sarauta muna kusa da kai. Shikenan an gama da wancan. To yi yanzu wazirin shi ne ya ce da sarki, kai ka kiyaye wannan gajimaren, ba gajimaren ruwa ba ne, azaba ne a cikinsa. Shine alhazaru alhazar, ka kiyaye sarki, ka kiyaye lamarin ba kyau. Ina fata kun fahimta. To daga nan da ya gaya masa ya ce wannan muna ganin fa anya ba dalilin ƙaryata annabi Yunusa da muka yi ba ne nabi Allah sun maƙala. Sai sarkin ya ce to yi kenan, in zuru ila Yunusa, aje a duba ga annabi Yunusa yana nan. In kana ma'akum fi baladikum, idan annabi Yunusa yana nan a tare da ku a lardin, fala takafu, ku da tsoro. Wa in kana karkare da ankum, amma idan ya fita ga barinku, faqad haqiqa halaktu, za ku halaka. Fadalabu Yunusa, akai ta neman annabi Yunusa, falam yajidu, ba a same shi ba. Waje alta sahabatu yadunu, kuma ga abin fa kusantowa yake, gajimare ba yana ƙasa. An nema annabi Yunusa an rasa, gajimaren kuma sauka yake. Hatta quribat minhum, sai da gajimaren ya zo jab da su. War madun bi sharari kan rima da sai ga gani far, sai ga ana jefa bam daga sama daga Allah, wuta fa sai ya kama far far, ko ina wuta yana faɗuwa. Gajimaren ya kasa yana aman wuta, kuma saman cacar kuma baki girin, kuma nan kasa ana aman wuta. Annabi Yunus ko ba a same shi ba, su kuma suna cikin tayin hankali. To jama'a, kala hamari la yaqa ala shay'in, in wannan tarzarin wutan ya fada wani abu, illa duk abin da ya fada sai ya kona. Fa bainama nasu yaquluna, mutane suna cewa aina na daibu Yunusa, ina za mu nema annabi Yunusa? Idahum bil malaki kada ka raja ne, sai ga sarkin ya fita.
Wa jama'a zahabu, ya tara mutanen sa, hum yaqulu, suna cewa aina anta ya Yunusa? Sarkin da mutane suna annabi Yunusa kana ina? Fa inna la na'udu ila muka, daga yanzu ba za mu ƙara saba ma ba. Falam yajiduhu, aka nemi annabi Yunusa ba a samu ba. Fa aqbala alaihim Sanjir wazir, sai wazirin sarkin ya zo Sanjir. Wa qala, sai waziri ya ce ayyuhal malik, kaji waziri sa hankali, na ga ma duk inda waziri yake kake yi. An nema annabi Yunus an rasa. Wazirin sarki Sanjir din sai ya zo gurin sarkin ya ce ayyuhal malik, ya kai sarki, ya ce in yakun Yunus ga da gaba anna, wai idan mun nemi annabi Yunus mun rasa, fa inna ilahu lam yajibu, ubangijin annabi Yunus baya nan ne? Ya ce ba sai an nemi Yunus ba, baya nan a nemi ubangijin sa mana. To kaga wannan tunanin sai waziri. Eh, shi waziri ne ce in baya nan ai ba sai mun nemi ubangijinsa, ai ubangijinsa ba zai buya gare mu ba. Fa ta'ala wa ta na tararau, ku zo mu je mu gangar da kanmu a gaban ubangijin annabi Yunus. Eh, a gaban ubangijin annabi Yunus. Ila Allah ta'ala la'allahu yarhamna.
Allahu akbar.
Ba da banza ba ko ya ji kanmu. Fa karaju, gaba ɗayan sarkin ya fita bi ajma'ihim da taransu, wa nisa'ihim da matekunsu, wa da falihim da jirajiransu, ila zahir bai aka fita bayan wajen gari ya bukuna suna kuka, wai da rarrauna suna ganga da kai. Faqama Sanjir bihim, sarkin ya tsaya cikin su, wa kala ya ce ilahuna, sarkin ya ce ya ubangiji mu, innaka amartana, Allah ka umarce mu ba an nuji qurqaba abidina, mu yanta wuyayen bayin mu, wa ima'ina da kuyangun mu, wa nahana abidika, Allah mu bayinka ne, wa imayuka, mu kuyangunka ne, ba tikna, Allah ka yanta mu. Ilahuna, ya ubangijinmu, innaka amartana, Allah ka umarce mu, anna huwa amman zalamana, mu yi rangwame ga wanda muka zalunta, faghfir lana, Allah kai mana gafara, wa huwa anna, Allah kai mana rangwame. Allahumma atikna, Allah ka yanta mu, inji sarki, min azabika, da azabarka, fa inna qad amanna bi nabiyyika Yunusa, Allah mun yi imani da annabinka annabi Yunusa, wa bi jami'in nabiyina, da dukkanin annaba, faghfir lana zunubana, Allah kai mana gafaran zunubanmu. Sun makarru sajidan, sarkin ya faɗi, suka yi sujada biya jama'a, dan mutanen suka yi sujada. To kaji fa wallahu ta'ala, daga nan maza Allah sai wa'ayi ila mala'ikatil azabi, izuwa mala'ikun azaba, aka ce maza Jibrilu kai sauri ka riski zabaniya wannan ba kar su zub da wuta. Da gaggawa Jibril ya same su, yana zuwa ya wuce gaban zabaniya ya ce Allah ya ce a dawo da azaban nan kar a zubar, a mai da ita. Ya ce ga mun fara saki, aka ce Allah ya ce kumiyar kumiyar. Aka ce mun fara saki, aka ce Allah ya yi umarni maza maza ne da azaban. Irji'u fansarabal sahabatu, sai aka ga gajimaren yayi niyya zai sauko, kuma sai aka ya fara juyawa. Jibril ya tsaya bayan zabaniyan, zabaniyan suna dakawa azaba tsawa, shikenan gajimaren zai sauko, kuma sai aka ga yana yayewa, yana yayewa, suna juyawa. Wa sami'u sautan, sai aka je mai kururutawa yana kururutawa, aka ce abhiru ya ahla Nainawa, albihirinku mutanen birnin Nainawa, bi rahmatin min rabbikum, da samuwar rahama daga mahalicinku. Faraja'u ila almadinati, aka ce ku koma birnin. Shikenan suka koma birni, wa qad amanu, suka ba da gaskiya da annabi Yunus. Wa ja'a Yunus, annabi Yunus ya zo liyanzura ila ma nazala bihim min al'azab, daga kaman an zo da azaban an ɗauke. Annabi Yunus ya zo ya ce bari ya zo ya gani ya aka yi da mutanensa, ko an halakar da su. Falaki yahu Iblis, annabi Yunus yana zuwa ba wanda ya gamu da shi, kamun ya gane garin sai shaidan ya gamu da shi fi surati shi, a suran wani dattijo tsoho. Fa qala lahu Yunus, ya ce min aina aqbalta ai wa shak. Sai annabi Yunus yake tsammanin ko wani dattijo ne haka hehe dan ne. Annabi Yunus ya ce tsoho daga ina kake? Qala ya ce min Nainawa mana. Kaji ya ce shi daga Nainawa yake. Qala ya ce ba ma nazala bihim alqawm, me ya sauka ga mutanen Nainawa, me ya faru? Qala ya ce ma nazala bina, mu ba abin da ya sauka a garin mu.
Illa sahabatan baira'a, mun ga gajimare fari, amdarta madaran judan, an mana ruwan sama mai daɗi. Ka ji ƙarya, ruwan sama aka mana mai daɗi. Wa kana Yunus qad wa'adana, ya ce kuma dama mu akwai annabi Yunusa ya mana alƙawari bil azabi, wai ya ce azaba zai zo mana, falam yakun, ba mu ga azaban ba. Wa alimna, kuma nan gaba kaga mu a gunmu ba za mu ce da shi mai gaskiya ba ne, ba za mu faɗi yadda ya faɗa ba. Fa gari ba Yunus, ran annabi Yunus ya ɓaci, ayoyi hedan ne. Wa qala, ya ce la udu ila qaumin kazzabuni, to ya zan yi na koma gurin mutanen da za su karyata ni? Yanzu na koma ba su ga azaba ba, za su karyata. Wa zara ya tafi. Shine Allah madaukakin sarki yake fata a suratul can, suratul anbiya, aya na 88 zaka ja mana wazannuni.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
To kaji wazannuni kenan, in zahaba mugariban, wannan fushin kaga hedan ne zai bata masa ne. Shikenan, falam yazal yasiru, annabi Yunus ya ci gaba da tafiya, bai dawo Nainawa ba. Hata la yaga bi sahil al-bahr, ya je bakin kogin gaban Dujelata. Fa idza huwa bi safinatin, da ya zo bakin kogin sai ta da jirgin ruwa zai tsallaka, ka san Baitul Muqaddas zai koma ai. Kun fahimta ai? Tunda nan karasa ya gagara, to jirgi zai hau ya koma can gun da yake ibada. To fa idza huwa bi safinatin, sai ga jirgin ruwan maratu wanda za su tsallaka da mutane. Falawa ilayhim fadakalu ilayhi, suka dan masa haka da zai ga yaya mai ficewa ne. Falawa ilayhim, sai aka dan danna bakin jirgi, shine lawa, aka dan karkata sai ya ga, sai aka yi haka sai ya zo daidai. Fadakalu ilayhi, annabi Yunus ya ga jirgi ba zai karasa Nainawa ba. Fa qala, ya ce ihi muluni ma'ahu, ku ɗauke ni mana tare da ku. Fa inni rajulun mun kadi wa garib, ya ce ai ni mutum ne wanda guzuri ya yanke mun, bako ne min Baitul Muqaddas. Fa hamalu, shi ke aka ɗauki annabi Yunusa. Faƙa da ala kausali safina, ya zauna irin wannan katakon nan na jirgin ruwa, ka san ta jirgin ruwa akwai wani ɗan katako siriri. Falan mata wasa da bahara, yayin da aka zo tsakiyar teku malam, habat alaihim riyahu, ba ta ko ina iska sai ya taso ba, kasira mai yawa, min jami'il jawanibi, ta kowane ɓangare. Wayrahu alal garaki, mutane suka ɗaukaka za su dalmiya, jirgi bai zai kife. Fa ka zo fi du'a, kowa ya fara addu'a, subhanallahi, inna lillahi, ana tai wa tararu da kankan da wa Yunus la ya takallama, amma yi annabi Yunus baya ma addu'an, yayi shiru. Fa ga bala ahla safina da alaihi, mutanen jirgin ruwan suka duba suka gani, wa qala lima la tadu anta ma'ana, kai baka ga zaka mutu, mu muna addu'a, kai ba za ka yi addu'a ba ne? A ai sai kai ma ka yi addu'a, kana ga za mu mutu muna ta addu'a, kai shiru ka ƙyale mu. Kala ya ce inni magamumu, ya ce li zahaba, ya ce kai ya ni ba ta wannan halakan nake ba, ni ba ta kibewan jirgi ne a gabana ba, ga Allah ya tura ni zan je birnin Nainawa, ga kuma abin da na gaya musu, ga irin abin da ya faru. Yace ni na cikin bakin ciki, ni ba ma ta wannan abin da kuke yi nake yi ba. To ya ce ni ga irin abin da ya same ni, ina fata kun fahimta. Daga nan li zahab al ya ce gahi yara na sun tafi, walwala da ƴaƴana. Falam yazalu bihi, suka ce da Allah kai bawan Allah ka bar wannan tunanin, hata da mu muna addu'a ka taya mu addu'a mana. Ah, kai addu'a, kai addu'a da Allah ka bar wannan tunanin. Fazda da albaru, kogin kuma yana ƙara haija a motsi, kogin yana ƙara hauka. Qala Yunusa, annabi Yunusa da kogin bala'i ya kai bala'i, ya ce kai kun gani, adarhuni fil bahri, da Allah ku jefa na kogin nan. Fa inna hadha min ajali, wannan duk haukar da yake rabu da shi dan ni yake, na sani, rabu da shi dan ni yake, ku jefa ni zai daina, ba wani ku ƙyale shi. Yace ku rabu da shi, ya ce duk wannan haukar da yake ku rabu da shi dan ni yake, in kun jefa ni zai daina, ku jefa ni, ba dan ku yake ba, rigimar sa da ni da shi ne abin da ya gaya mana. Qalu, suka ce ma na fa'alu, ya za mu yi mu jefa ka? Ala ya fakta rahuta, ku yi ƙuri'a. Fakta rahuta, ya ka jefa ƙuri'a ba qad qur'atu alai, sai ƙuri'a ya fada kan annabi Yunus. Fa qalu, suka ce innal qur'ata tuqdaw wa tuzibu, ta yi ta ƙuri'a tana yin kuskure kuma tana yin daidai.
Walakin ta'alau ila tasahama, sai dai mu nemi kibiyoyi mu sa lamba, kowa ya cilla kibiyansa a kogi, duk wanda kibiyansa ya tsaya daidai to wannan kogin shi yake nufi. Faja'ala kullu wahidin minhu li nafsihi saman, kowa ya nemi kibiya ya sa lamba. Summa ramu bi hadal bari, suka jefa kibiyoyinsa a kogi, fagaraqat, kibiyan kowa ya lime, illa samu Yunusa, sai kibiyan annabi Yunusa, fa innahu baqiya ala wajhil ma'i, kibiyan sai ya saura kan ruwa. To shine fa ake faɗa a suratul Safi, suratul Safa da aya na 141 da Allah yake cewa fasaha ma.
فساهم فكان من المدحضين.
Kaji fasaha ma sai da aka jefa kibiya, dan ka zo tafsiri ka faɗa haka alai mansili, kar ka fasaha ma ka ce ƙuriya, ba ƙuriya ba ne, ƙuriyar daban, sahaman daga sahamu ne kibiya. Fasaha ma da aka jefa kyauro, to yi kenan fakana minal mudaharina, yana daga wanda aka rinjaye, mudaharina rinjaya, yana daga wanda aka rinjaye. Summa aqbala al-hut, da lalle kibiyar sai ya tsaya, shi kenan maza aka ce lalle hi kogi yake ne. Summa aqbala hutu azim, maza Allah ya aika wani kogi, ba wannan kogin Dujelata ba, ka san kogin da ya fi kowanne zurfi a duniya babu kaman kogin Indiya, babu. To yi ne Allah maza ya wayi ga wani kifi daga kogin Indiya, aka ce da gaggawa ana neman ka kogin Dujelata, wani babban kifi ne, gari guda yi kadai, aka ce maza maza ka bar wannan tekun na Indiya, Allah ya ce maza ka je kogin Dujelata za ka yi wa Allah aiki. To ka ji kifin da ya haɗe annabi Yunus ba wannan kogin yake ba, daga kogin Indiya ne, can inda aka jefa annabi Adamu, a nan kogin kifin zai zo. Aqbala hutun azimu min bahar Hindi, da kogin Indiya, hata balaga janibu safina, kogin nan kan kace kifta ido babu kifin ya zo yana juye yana kewaye jirgin ruwa, babu har ya zo. Ya zo umarnin Allah ba wasa yi. Faqama Yunus liyarmi bi nafsu, annabi Yunus ya tayi zai jefa kansa a kogin. Fata allaka qawm, mutane suka riƙe su suka ce a'a, kar ka jefa kanka, kar ka jefa. Wa qalu ala tara hadhihi al-amwat, yanzu kai baka ga wannan kumfan, wa hadha al-hut al-azim, baka ga wani babban kifi ya zo. Fa aqadu, suka zauna da shi, da aka zauna da annabi Yunus a jirgin, ana ƙara zaunar da shi, wal bahr yazida, kurin kogi ya fara haukan ma da baya irinsa, bi kasaratar amwaj, kumfan kogin ya ƙaruwa wani da firgici, fasara ila janibi safina, sai koma ɗaya ɓangaren inda ba kifin zai jefa kansa. Da ya koma, fa idza bil huti qad dara ila janibi, kifin ya juyo yana taransa haka, allazi kasa da an yarmi bihi nafsahu, inda ya juyan kifin babu har ya zagaya. Fa alima Yunusa, a nan ne annabi Yunus ya gane annahu lamradi, ya ce lalle wannan kifin ma yake nema. Fagada wajahu bi ka sai dama yana da wani dan bargo haka na dole ya lulluɓe kansa da bargon. Ya je lulluɓe kansa, malam da ya lulluɓe waran ma nafsahu bil bari, yayi tsalle kurin ya jefa kansa a kogin. Fabtala ruhutu, nan da nan kifin sai haɗe kamar yadda ya zo a sifati. Ka ja mana aya na biyu, falta kama ruhutun.
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Shikenan sai kifin ya haɗe shi yana mai jin raɗaɗi, ma'ana wa ayyalum nafsahu alama fa'alahu wa baqiya fi jawbil hut. Shikenan annabi Yunus ya zauna cikin kifin, wa huwa yasma'u tasbihul hitani bi lugatin, yana jin tasbihin kifaye da irin nasa lugan. Fa lam yazal kadhalika, annabi Yunus bai guye ba yana cikin kifi hatta balaga ila mawri'i yasma'u bi sarir, sai da ya je inda yake jin ƙarajin alƙalamin alƙadari. Yana cikin kifin aka kai kusa da al'arhin Allah. Ko ta ina Allah hiya san ta kasan bakwai ne, ta ina ne? Ta cikin kifin aka kai inda yake jin ƙarajin alƙalamin alƙadari. Wa huwa idza sajada yakunu sujuduhu ala kabal luhudi, in zai yi sajada akan hantan kifin yake sajada. Wa huwa yaqulu, yana cewa lahu ya Yunus asma'ani tasbihul magamumina, ya ce ya Yunus, ya ce ka jiyar da ni tasbihu masu bakin ciki, almahbusina wanda aka tsare fi abas a bar sanan da lam yuhbis fi ahadun min al'alamin, wanda ba tsare wani daga yan adam ba. Allah ya ce Yunusa ka jiyar da ni tasbihi mana, na tsare ka bursanan da ban taba tsare wani a irinsa ba. Wa Yunus ya kulu, annabi Yunus da ya ji Allah ya gaya masa haka, a lokacin nan annabi Yunus kamar yadda ya zo a can suratul Anbiya za ka ji aya na 87 da yake cewa wazannun izhaba.
وظنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Daga nake ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Annabi Yunus ya dinga wannan addu'a, la ilaha, babu wani sarki, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Addu'a ne na wanda aka tsare a bursuna. An jima za mu yi musu wanda aka killace su aka tsere su a bursuna, addu'ar su ne an jima za mu yi musu, maza Allah ya cire su ya fito da su. Eh, ba za a bari ba tunda suna bursuna killace, yi ma yanzu yana bursuna yayi wannan addu'ar, to mu ma mu ɗauka. Eh, duk da muna cikin halbi Allah za mu ɗaya da wancan, mu killace wancan, kuma yanzu mu yi wannan. Mutanen nan na bursuna sun kusan fusatan da mun zo nan. Eh, za mu ji addu'ar ya aka yi.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
To yi annabi Yunus malam, ga duhun kifi, ga duhun dare, jama'a nawa, sannan kuma ga duhun kogi. A haka suke su ma mutanen namu dai a hakan suke. Malam, ga duhun gari, yau garin da ba sai ba sayarwa ko da haske ba yana da duhu ba. Malam, idan dare yayi kuma ga duhun daren su ma nawa, malam kuma ga duhun cikin gida ba wuta, su ma haka suke, su ma duhu ukun suke. To kar ku manta an jima mu yi addu'a maza Allah ya fidda su, su ma wannan duhun wannan bursanin da aka tsare su, su ma Allah ya cire su gaba kaɗan.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
To kaga ai da yawa na addu'an ba an amsa masa ba? To kar ku manta ba, in Allah ya yarda muka yi wannan addu'ar, wallahi Allah sai ya amsa mana. Saboda Allah ne yake so ya amsa ya fidda mutane a wahala, karatun ya kawo mu ta kai. Iman alfarmar. Yi mana mana, ai baka ga duk abin daga Allah ne. Abin da ya faɗa kenan Annabi Yunus. Wa qalat al malaikatu, malaiku suna cewa ta qulu ilahuna, ya ubangiji mu, inna nasma'u tasbihu makarubi, ya ubangiji muna jin tasbihin mai bakin ciki, kana laka shakiran, amma gahi yana gode maka. Allahumma arhamhu, Allah ka tausaya masa, ka ji kansa mana, fi gurbi a bakuntansa, gurbati a bakuntan nasa, Allah ka ji kansa. Almajiri ne fa, yi mana almajiri, ko kun manta yi? Ka manta daga can garin su ya je almajirci Baitul Muqaddas, daga almajircin aka koro shi aka turo shi ya je Baitul Muqaddasi, almajiri ne ya je rani. Allah ka tausaya masa, almajiri ne, in ana yi karatu ko in ana yi ya zai yi, to ku taimaka, almajiri ne, gardi ne. Allah saboda karatun da ya fito a tausaya, mu ma mutanen namu irin wannan ne, daga kaji an matsa musu, yi ma wannan nan almajiri ne, annabin Allah dai za ku duba ku gani, kaji kansa Allah babunta yake, ba garin su ba ne, a dubu bakuntansa. Qala ta'ala fanade.
فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك.
Daga ne yake kira fi zulmati a wannan duhun hunan, ila zulmatul layli wa zulmatul bahri wa zulmatul badanil huti. Qala ta'ala, sai Allah ya ce falaula.
فلولا أنه كان من المسبحين.
Allah ya ce ba dan dai annabi Yunusa yana cikin masu tasbihi musallina masu sallah ba, kana min al musabbihin, dan ka duba sharhin sa. Eh, musallina yana cikin masu sallah. Na'am.
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Ai ba dan haka ba, wallahi da zai zauna cikin kifin har tayin kiyama. Eh, waqta laba fi muddati labasi, wasu malaman sun yi saɓani a muddan zaman sa na kurkuku na cikin kifi. Fa minhum man qala, akwai da wanda suka ce labisa 40 yawman, ana ganin bai fice kwana 40 ba. Wakila wasu mutanen suka ce 30 yawman, ba zai fice kwana 3 ba. Falamma an qalatul muddati, yayin da wannan muddan ya kare na killace shi da aka yi a cikin kifi. Allah mun gode maka. Kaddara Allah ta'ala. Shikenan daga nan sai Allah kaddara alhama hulhutu, Allah ya wa kifin ilhama an yarjiya, aka ce da kifin ya dawo ila mawri'ul ladhi ibtalahu bi, inda ya haɗiye yi a nan ake so ya harar da shi, inda ya haɗiye yi a nan zai harar da shi. Fa shaqqa zalik ala alhut, wannan shi ma ya tsananta ga kifin, li'annahu qad anisa bihi, dan yi kifin baya so harar da annabi Yunusa. In annabi Yunusa yayi tazriya cikin sai yana jin daɗi, aka je ka harar da shi, to shi ma baya so, yo shi ma da ka haɗiye yin ai baya so. Ina don Allah, shi kifin baya son harar da annabi Yunusa, to yi ma annabi Yunusa da aka haɗiye yin ai baya son ko? Kun gane wannan sirri ne? Su wanda suka killace ba ba sa son fidda mutane ba, so su ma mutane ba sa son killacewan.
Ina fata kun fahimta, waye yake so? Su ma ba sa so sun killace mutane za su samu kuɗi, su ma mutanen ba sa son killace wanto a jira Allah. Yanzu mu ga me Allah zai yi. Allah zai nuna ikonsa. Na'am. Yawa daga nan Allah ya kibin baya son haɗu da Annabi Yunusa. Fanadahul mala'ika, sai mala'ika ya kira shi. Ana gari ba kai ya ce ko ba ka so fa sai ka harar da shi, ka ji ko? Shi ne fasararsa, ko ba kwa so wallahi sai kun fito da su. Eh, ko kina ki wallahi tallahi sai mutane sun fita waje sun yi yawata. Ba zai yiwu ba, mala'ika ne ya magana. Haka kurin za a tsare mutum, mutum ba Allah ba, ba komai ba, ya killace kai hana ka yawo. Ba yi halitta ba komai, to mala'ika ya yi magana da umarnin Allah. Ya ce ina dole sai ka harar da yi. Min ba da nika fa laysa huwa mudimun laka, wannan ba abincinka ba ne. Eh, ai ba kowane abinci ake ci ba, in ana cin ƙasa a kiyayi ta shuri. Yi mana Allah ya ce kai wannan ba abinci ba ne, ka harar da yi zaman ka lafiya, ka harar da yi. Shi in ka ga annabi ne to al'ulama'u warasatul anbiya la yurisuna dinara wala dirhama, to malaman da aka tsare su ma suna madadin wannan, suna madadin wannan. Ya kai fa daga damal hut, dole wannan kifin ya gabato ila sahili, ya zo da gudu ya nufi bakin gaba. Wa qazabahu, malam kifin ya samu ya hadar da annabi Yunus, ku ce alhamdulillah. Qala ta'ala, sai Allah ya ce fa na bazana wa kan
فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
Fa na bazana, Allah ya ce mun jefa da ibila raya dokan daji, a fili da yana kulle, amma fili aka fidda shi. Wa huwa saqimu, amma fa da ya fito fili jikin malam duk ya fara radadi. Eh, dan wanda aka killace su din kwambar sun fara yawon, ka gani za ka yi mamaki, za a ga kuraje kuraje, wani ya je mai saboda zafin jiki gari a yanzu a maraya malam kana ga zafin rahin kwabo, ga zafin gini sharu, to kuma aka fidda kai mutum ba dole ya je mai ba. Ko mutum ya fita ba, wallahi tallahi ni na gaya muku, wani zai yi sati bai dawo hankalinsa ba, ba za yi haka ba. To annabi Yunus da aka hada da imanin raɗaɗi jikin yake, raɗaɗi yake yi jikin nasa saboda zafi na zaman wannan kurkukun cikin kifin. To gaji Allah cikin ikonsa huwa saqimu qala karaja kalmar da ya fita kaman tsaki dan tsaki allazi la rihi lahu, wanda ba shi da gayi, haka yanzu duk gayin jikinsa ma fa konewa yayi. Wa huwa la yaqdiru ala al-qiyam, dan da aka hada da baya iya tsayuwa, Allah baya iya tsayuwa, jikin rauni baya iya tsayuwa, ya kwana 40 ba ci ba sha. Fa ambata Allahu alaihi shajaratan min yakdini, nan da nan Allah ya tsiran masa da itacen duman rafi, ka anna laha salasa agsana, nan da nan kana laha salasa, yana da rehe guda uku, gusunin kibalal mashriqi ɗaya rehen yayi ɓangaren gabar, wa gusunin ɗaya rehen kibalal magharibi ɓangaren yamma, wa gusul salis ala rari, rehe na uku yana kansa. Wa jahu Jibril, sai annabi malaika Jibril ya zo gunsa, fa kana ya ce ya Yunus, inna Allah qad a'taka min aljannati, Allah ya ce a gaya ma ya baka daga aljanna matar zabihi na abin da duka yadda da shi. Summa amara yaddahu ala ra'si, Jibril ya ɗau hannunsa haka ya shafa kan annabi Yunusa wa jizmi da jikin duka, ba mata Allah shara, a nan ne tukun gashin sa ya fito, wancan gashin ya ƙone, da ya fito babu subul ba gahi, gahi dattijo ya fita da gemu da komai, da ya fito babu gahin ma ya ƙone babu, sai da Jibril ya haka da hannunsa ya shafe jikin, sannan gahin ya fito, ya zo daidai gemun sa ya haka ya haka, sannan gemun ya fito, haka aka yi. Wa amara Allah zabiyat, Allah ya umarci barewa ko kamar bai ne dai barewa ta zo ta tsaya a gabansa, wa kallamahu wa kallamta, wuce magana da yibi izinin Allah da izinin Allah. Fa masa min labani, ya sai yake tsotson nonon barewa, da can ma ya ya nonon akuya. Ka ji rayuwa ta Allah. Eh, nonon mahaifiyarsa da baya isansa ake bashi nonon akuya, daga nonon akuya yanzu kuma ya koma nonon barewa. Faka wuya inda hirbi, yayin da ya nonon barewan kuma ya samu ƙarfin tsayuwa. Suma bahirahu bi imani qaumi, sai malaika Jibril ya ce mutanen naka fa sun yi imani. Fa akbartahu bima kana min amrihim, aka bai labari ai bayan ka juya ɗin nan ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda sarkin ya fita, ga yadda aka yi addu'a, ga yadda Allah ya ɗauke musu azaba, da aka bai labari wa sababu imanin da dalilin ban gaskiyarsu, wa zakarat itiyaqihim ila ru'yatihi. Daga nan kuma sai yake begen cewa to ya kamata ya je ga mutanensa, yanzu labari mai daɗi ya zo. Eh, da an kawo masa farfaganda labarin shaidan har ya ga wannan hali, daga baya dama haka abin yake, ku yi haƙuri.
Kuma ku yi haƙuri, ba kuna jin labarin munana ba? To in Allah ya da mai daɗin ma zai zo. Zai zo, zai zo, ai haƙuri. Da farko ba a ji mai daɗin ba malam. Amma in Allah ya da yanzu kuwa muna sa rai mu ma za mu ji mai daɗin. Wa kana zabiyatu, wannan barewa tar'a haulu Yunus, tana nan tana kiwo a gefen Annabi Yunus. Fa idza jaa, yayin da Annabi Yunus yake jin yunwa hawa lai ko ishirwa, adra da sai ta shayar da shi. Falam yazal kazalika, barewan bai guye ba haka 40 yawma. Fanama fi ba'd al-ayyam, wata rana Annabi Yunus ya kwanta barci, summa intabaha, sai barka. Fara'a ya ga diniyat qad jafat, wannan da ya tayi ya kwanta barci ya tayi sai ga wannan duman rafin ya bushe. Wa zabiyatu qad gabat, barewan ma kuma babu, ta tafi, ba barewan ba duman rafin. Faghtamma lidhalika, Annabi Yunus ya bakin tabin zuciya. Fa alima Yunus, sai Annabi Yunus ya gane cewa anna Allah daraba lahu masalan, ai Allah ne basa misali bi qaumi, ga mutanensa. Summa habada alaihi malakun, sai mala'ika ya sauka gurin Annabi Yunusa. Wa qala, ya ce, qum ila qaumika, annabin Allah, tayi zuwa ga mutanenka. Fa innahum yatamannawna ru'yataka, mutanenka suna marmarin ganinka. Wa ata bi hullataini, sai ya zo masa da wato tufafi guda biyu. Fa azara, ya kwarjalle bi wahidatan, da ɗaya, ɗayan ya ɗaura zani a gindinsa. Wartada bi ukra, ɗayan kuma ya yafa mayafi. Shikenan, Jibril ya kawo masa wannan tufafin. Summa sara, dan lokacin da ya fita ba tufafin. To Jibril ya kawo masa tufafi guda biyu da kun fa yakunu, ɗayan ya ɗaura shi, ɗayan kuma ya lulluɓa a mayafi da shi. Summa sara, yana tafiya hatta dakhala qaryatun kasiratul ahjari. Yana tafiya annabin Allah sai ya je wani alƙarya mai yawan itace. Ya zo da wani alƙarya mai yawan itace. Wal khairati, da yawan alkhairi, ahluha, mutanen garin, yaqta'una tilkal ahjari. Wannan mutanen garin kuma sai suke yanke wannan itatuwan. Wa yulqawna simaruha fil ardi, 'ya'yan itacen kuma sai su zuba da shi a ƙasa, ga kore shar itacen, ga 'ya'yan itatuwa. Amma mutanen sai su zare itacen ta gindi, in sun zare ta gindi, 'ya'yan itacen kuma sai su zubar. Faƙala, sai Annabi Yunus ya ce, ya qaumi, ya mutane na, kaifa taf'aluna zalika, ya kuke ta'adi ne, itace mai 'ya'ya irin wannan, sai ku sare itace kuma ku zub da 'ya'yan. Wa tabdiluna ala anfusikum simaruha, da kanku kuna bata itatuwan ku, ba za ku bari ya nuna ba. Fa wallahu ilayhi, sai Allah ya wa Annabi Yunus wahayi, ya ce, ya Yunus, innaka ashfaqta ala qaumin la ta'rifuhum min qat'atihim al-ahjari. Yanzu Yunus kana tausayin mutanen da baka san su ba, akan suna yanke itace, suna zub da 'ya'yan itace, yanzu tausayin su kake ji, walam yushfiq, yanzu baka ji tausayi ala qaumika, ga mutanenka ba. Wa hum mi'atu alfin aw yaziduna, mutanenka sun je 100,000 ko fiye da haka, baka ji tausayin su ba, ka bar su ka tafi, azaba zai faɗa musu. Ka ji tausayi, baka ji tausayin su ba, ka bar su ka tafi, za a soke musu azaba. Kake tausayin mutanen da suke yanke itace, suke zub da 'ya'yan itace, kake tausayin wayannan, baka yi tausayin mutanenka ba. Fa alima Yunusa, sai Annabi Yunus ya gane cewa anna haza mislan daraballahu lahu, ahe Allah ne buga masa misali. Fa qala, ya ce, ilahi, ya Ubangiji, la a'udu ila zalika abadan, Allah na tuba ya ce. Summa sara, Annabi Yunus yana tafiya hatta dakhala qaryatul ukra, sai je wata alƙaryan daban. Waqtul masai, a lokacin marece. Fatalaqahu rajulun min ahli alqaryati, sai wani mutum ya gamu da ya mutane wani alƙarya. Wa sa'alahu an yanzila alaihi, sai mutumin ya ce, bawan Allah, na ga kai mutumin kirki ne, zo ka sauka a gidana. A cikin yana tafiya sai wannan tsoho ya sauke annabin Allah a gidansa, amma ba bai gane annabin Allah ba ne. Fa nazala, sai ya sauka. Falamma akala, yayin da ya bashi abinci ya ci, wa shariba, ya sha, nazara ila baitir rajulun, sai ya ga gidan wannan mutumin fihi fakkarun kasiran, mutumin yana da kwasko da yawa. Yi mutumin dama mai yin kwasko ne, kun gane kwasko, irin su randa, su murhu, su kwasko yake yi, in ya tara ya tara ya kai kasuwa ya siyar. Yuridu an yuqida alaihi, wanda yake nufin zai dan kurna kuma wasu kwaskon, ka san aka yi sai an sa ya kaikai ya ƙone. Fa wallahu ilaihi, sai Allah ya wahayi ga Annabi Yunusa, ya ce, ya Yunusa, qul li hadhal fakkarina, ka gaya wannan mai kwaskon, an yaksir al-fakkara, ka ce ya kakkarya kwaskon nasa gaba ɗaya, ya sa sanda ya kakkarya. Allazi qad amila, wanda ya aikata.
Faƙala Yunus zalika lil bakarina, annabi Yunus ya gaya wannan mai kwaskon. Faƙala ya ce, ya haza arahu a rafatuka lima ra'aytu fika min azar alkhair, ya ce kai na karɓi bakwantanka saboda ina ga kai mutumin kirki ne, eh, ina ga alama na mutumin kirki. Wai za anta rajulun a sai ya faɗi maganar da bai dace ba, ya ce kai mutum kaza kaza ne. Ta'amurni ana kazira fakaru, zaka umarce ni na kakarya kwaskona? Kada ata atabu fi nafsi, kana gana ta wahala da kaina akan yin kwaskon. Li anta ba bi samani, na je kasuwa na sayar na amfana. Kuma al'ana fakar min indi, tayi kamar guna, tayi kamar guri na. Ni da na sauke ka ina ga dalilin alkhairi, kuma ka ce na karya kwaskona, kana ga dan kwaskon nake wahala in je in sayar na samu kuɗi. Wa karaja mutumin ya ya fita annabi Yunus. Fa wallahu ta'ala ilaihi, sai Allah yawa annabi Yunus wahayi, ya ce ya Yunus, ya annabin Allah, innahu ashbaqa ala bakari, kaga mutumin nan shi yana tausayin kwaskonsa, yana jin tsoro ya fasa kwaskonsa. Wasan ma ka sai da ya ambace kama da sunan da bai dace ba. Wa akarajaka, ya fidda kai min manzilihi, a gidansa, hatta amarta bi kasari, akan cewa hina yayin da amarta ka umarce bi kasari ya karya kwaskonsa. Wa anta ba'isu ila miyata amr, amma yanzu kai Yunus mun aike kai zuwa ga mutane 100,000 aw yaziduna, ko tare da wannan fa da auta alaihim, yanzu kai addu'a halakar da mutanen nan, mutumin nan kwaskon zama yake halakarwa, amma kai addu'a annabi Yunus halakar da mutum 100,000. Annabin Allah, kana ga kwasko ya halakar mutum yaƙi, amma mutanen ka 100,000, annabin Allah kai addu'a sa halaka. Allah ya gaya masa haka. Wala mai tafakkar fi halakim, yanzu baka yi tunani akan halakansu ba, fatar amahum, baka ji tausayin su ba. Qala annabi Yunus ya ce ilahi, ya mahalicci na, la udu ila zalika, Allah ba zan sake ba nan gaba. Falamma asba, yayin da ya waye gari, fa idza huwa bi rajulin, sai ga wani mutum yazra'u zar'an, mutumin yana shuka amfani da damuna na shuka. Fa qala lahu rajul, ya ce ud'u Allah azza wa jal, ya ce bawan Allah ka roƙa min Allah mana, hata yubaraka li fi zar'i, wannan shukan nawa ya zama mai albarka. Fa da'alahu, annabi Yunus ya masa addu'a, fa ambata wallahu ta'ala min atake shukan nasa ya tsiro, wa qama ala suqi, ya tsaya kan zangarniyansa. Fa faraha ar-rajulu, mutumin yayi murna, wa ta biyunusa ila manzili, saboda amfaninsa yayi kyau ma, ya ce annabin Allah zo mu je mu sauke ka a gidana. Ya kai annabi Yunus ya sauke a gidansa. Fa arsalallahu jaradan fa akalahu, bayan amfanin yayi kyau da annabi Yunus ya addu'a malam ya sai Allah ya aika fara nyam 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 nyam, fara suka zo suka cinye wannan amfanin. Fa hazina Yunus li zalika, sai annabi Yunus ya taban zuciya, Allah na roƙe ka, mutumin nan ya ce na roƙe ka, na roƙe ka, amfanin sa yayi kyau, amfani yayi kyau, kuma Allah ka aika fara suka cinye. Eh, fa bariyar rajulu, mutumin da yana murna akan haka. Wa ta bi Yunus bi manzili, shine ya zo annabi Yunus da ya faɗa haka. Fa wallahu ta'ala ilai, sai Allah ya wahayi zuwa ga annabi Yunus, ya ce ya Yunus, kada azinta ala irsalil jaradi, yanzu kai taban zuciya annabi Yunusa, kai taban zuciya akan aiko fara ala zar'in, akan shuka, walam tazrahu, wanda ba ma kai shuka ba, walam tahzan, yanzu annabi Yunus ba za ka yi taban zuciya ba ala irsalil azabi, da aiko da azaba ala miyata alfin aw yaziduna. Allah ya gaya masa, ya ce yanzu annabi Yunus kai bakin ciki akan fara su cinye shukan da ba kai ka shuka ba, yanzu annabin Allah baka bakin ciki akan aiko da azaba izuwa ga mutum 100,000 ko fiye da haka. Qala annabi Yunus ya ce ilahi tubtu ilayka, Allah na tuba, la udu ilai abadan, Allah ba zan ƙara ba. Wasara hata da kala ƙaryat, sai annabi Yunus ya ga alƙarya, hunaka imra'atu ma'aha, a wannan alƙarya akwai mace ma'aha tare da ita, rajulun wa huwa yunadi, sai ga wani alƙarya, a alƙaryan da ya ga sai ga wata mace a alƙaryan ya tadda wani mutum tare da wata mace, eh, tare da yi akwai wani mace, shi mutumin wa huwa yunadi yana zuwa, man yahmilu hadhihi almar'ati ila balad Nainawa.
Jama'a da Allah, wa zai zo ya kai wannan, zai ɗauki wannan yarinyar, wannan matar ya kai ta birnin Nainawa, wai radduha ila zawjiha, idan ya maida ta gun mijinta, walahu miyata misqalin min zahabin, za mu bayi nauyin ma'aunin zinari 100,000. Fa nazara ilaiha Yunusa, annabi Yunusa da ya kalli matan, fa idza hiya imra'atu, ayin matarsa ake hela. Ina don Allah. Eh jama'a, wa zai ɗau wannan matar? Wani alƙar ya shiga. Da Allah ya kai ta birnin Nainawa, idan ya kai ta gun mijinta za a bahi dinari, nauyin dinari 100. Ana hela da annabi Yunusa ya zai leƙa ya gani ayi matarsa ce. Fa qala, ya ce ya fara rajulu, ya ce kai mai hela, ma qissatu haje, me labarin wannan matar ne? Qala, ya ce inna kanat qa'idatun ala sharil dujalata, ai wannan matar mu dai a bakin kogin Dujalata muka ganta a zaune. Tanzuru zawjuha Yunusa, tace aka tambaye ta aka ce ke me kike a nan? Tace mijinta take jira, wai sunansa Yunusa. Eh, famarra biha, shine muka ɗauka muka zo da ita, maliku min maluki hadil qara, da muka ga matar kyakkyawa ce, shine muka ɗauka muka kawo sarkin mu ita. Fata mala wara da an yabi jirbiya, da aka kai masa yake nufin zai fajirci da ita, fa ya basallahu yadda awar jiliya, hannun sarkin namu da kafan duk ya kekahe ya bushe. Fa za'ala anta da ulahu bil farj, sai sarkin ya ce to ki mun addu'a mana baiwan Allah, tunda dalilin ki hannuna da kafana ya buye, Allah ya mayar min, wala yaudu ila zalika, in dai hannuna da kafana ya dawo to ba zan ƙara miƙa hannun sai zan taba ki ba. Fa da Allah wuhi ne mata ta yi addu'a. Falamma abahu Allahu liwaqti, yayin da Allah ya maida, Allah ya baiwa sarki lafiya, fa da ba ilayya, ne sarki ya ɗau wannan zinarin ya bani, wa dani miya da misqalin, ya bani lada na kuma da misqali 1000 zahaban zinari, ala ana amila ila bilal, wannan matar a kai ta inda aka ɗauko ta, ni an biya ni wannan zinarin, dama ya ce an jiya ba mijinta. Wa ma yumkini ni zalika, ni ba zan iya samun daman zuwa ne na wan ba, shine nake hela inda wanda yake so zan bayi ladan da aka bani ya kai. Ni ba zan iya zuwa ba. Ya to kaji, to yi ne daga ne ni ba zan iya zuwa ba, yi ne nake so inda wanda zai kai a bayi ya kai. Wala yumkinu ni. Qala Yunus, annabi Yunus ya ce ana amiluha, ya ce kawo zan kai ta. Fada ni zahabu, sai ɗauki zinarin aka bayi, aka bayi matar, dama matarsa. To wannan zinarin da aka bayi ba shine kuɗin nan, amma ba mu sani ba dai, gayi an fara bayi zinari, bari mu ga abin da Allah zai yi. To yi kenan, fada iyahu, aka ɗauka aka ba annabi Yunus wannan zinari, wa sallama ila almar'atu, aka mika masa matarsa. To Allah ya mayar masa da matarsa. Fasara annabi Yunus yana tafiya, wa qad fara ya farin ciki, hatta ata ya qaryatun ukura. Annabi Haruna, annabi Yunus ya je wani alƙaryan, wai za bi rajulin yabiu samkata, da ya je wani alƙaryan sai annabi Yunus ya tadda wani mutum yana sai da kifi. Eh, shi kuma kaga tunda an baye kuɗi ya samu kuɗi yayi. Fa itara Yunusa, annabi Yunus sai kifi, ya ga katan kifi narke ke. Ya je kai, ni ma bari in je in siya, in je in ci daɗi. Ai an daɗe yana wahala, yau ga kuɗi an bai a jaka. Annabi Yunus ya sai kifi, mai dako ya ɗauka ya kawo masa kifi. Waka da ya zauna liya saliha domin ya gyara kifin, aka farda cikin. Fa ya badana da aka farka, fa waje da biya tilka sur'atu zabi, wannan jakan dan nasa da ya jefar sai gashi a cikin kifin. Eh, sai gashi a cikin kifin. Allah ya mayar masa da matansa, ya mayar masa da kuma jakan nan na hannun ɗan alladhi waqa'at minhu fi dujalata, wanda ya fada kogin Dujalata. Fa qala, sai annabi Yunus ya ce alhamdulillahi alladhi radda alayya ahli wa mali, ne wa Allah godiya da ya mayar min da dukiya na da ɗana da matata. Ya na yi wa Allah godiya sarkin da ya mayar min da iyalaina da dukiya na. Allahumma ardudu alayya auladi, abin da ya rage sai ‘ya'yana, Allah ka mayar min da ‘ya'yana. Ya rahamur rahimin, ya mai jin kan masu jin kai. Sun mazara annabi Yunus yana tafiya, bai za huwa bi rajulin ala dabati, sai ga wani mutum akan dabba, wa min wara'ihi gulam, a bayansa ya goyi yaro. Fa idza huwa walad Yunus sagir, a dan ƙaramin dan annabi Yunus ne. Fa da allaka bi yana ta da hi, fa qala lahu rajul, ya ce man anta?
Waye kai? Kala ya ce ana Yunusa. Fa sallama alaihi gulamu, sai ɗau yaron ya miƙa masa. Yace kai waye sunanka? Bawan Allah ya ce suna na Yunusa. Yunusa to dama mutum yana goye da ɗa, ya riƙe yaron nan. Ungo sai bashi. Fa kala ya ce to yake nan alhamdulillah ladhi radda alayya amanat. Sai wanda ya ba da ɗan ya ce nai wa Allah godiya sarkin da raddal amanat ila ahliya ya bani iko na maida amana ga mai kaya. Wa kallaza zammati amana ya fita daga wuyayena. Fa zalahu Yunusa, sai annabi Yunusa ya tambaye ni ya ce an kisatul gulam, kai me labarin wannan yaro ne? Fa kana ya ce ana rajulun siyadi, ni mutum ne masanci, ni mai su ne a kogi. Wa kunta qad alqaitu shabqatan, da naje na kafa tarko fi da raba dujelata kogin bakin gaban dujelata. To ga hadal gulamu fi yayi ne yaron nan ya fada kan tarko na ba ka tuhu na riƙe yaron. Wai za bi hatimin na ji wani mai kururutawa ya ce mai yaqulu ya siyadi, ya kai masunci, a bi hadal gulam, wannan yaron fa ba da aka baka ba, ka kiyaye yaron nan. Hata ya di ilaika Yunusa, idan Yunusa ya zo gurinka fa innahu abuhu, yi ne baban zafa da bahu ilaika bahi ɗansa. Sun magana lahu ya ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, in ji hi wannan wanda ya ba da yaron ya ce ulli an yi gani ni Allah min sai da samaki, karo gamin Allah mana ni ma ya wadata ni na bar su masanci ne. Eh, karo gamin Allah mana ya wadata ni na bar wannan sun da nake yi na kibi. Fada'alahu, shikenan annabi Yunus sai masa addu'a. Shikenan annabi Yunus yana masa addu'a, Allah cikin ikonsa farazaqallahu malan wa waladan, hima Allah ya azarta yi da dukiya da ɗaya daina sana'an kifi. Wa zara Yunusa, annabi Yunus yana tafiya hata garwa min bilad Nainawa. To dai yana tafiya yanzu ya kusa shiga birnin Nainawa. Fa idza huwa birayin ala qariyati dariqi, sai ga makiyayi a tsakiyar hanya yar'a ganaman yana kiwon tumaki. Wa huwa yaqulu, yana cewa Allahumma ardudu ilayya walidi, Allah ka mayar min da mahaifina, Allah ka dawo min da mahaifina. Yana kan hanya ya gamu da shi annabi Yunusa, yana Allah ka dawo min da mahaifina. Farahu Yunusa, annabi Yunusa da ya gani fa arabo zai gane huwa waladu, a babban ɗansa ne. Yana Allah ka dawo da mahaifina, kaga ya samu yaro ɗaya sai ɗaya, to a babban ɗansa ne. Fada'ani ga dai gane kudu su biyu suka rungumi juna. Annabi Yunus ya rungumi wuyayen ɗansa, ɗan ma ya runguma wa baka ya su biyu suke kuka ɗawiran mai tsawo, an daɗe ba haɗa bayo ga uba ga ɗa. Sun magana bai ce ya ɓaci ya babana inna hadhihi al-agnamu, wannan tumakan da ka gani lirijilin wani mutum ne min alƙaryati daga alƙarya. Fa sirma'i hata aradduwa ilayhi, yi zo mu tafi ni da kai, dama kiwo nake na tumaki ake dan ban wani abu, to zo mu tafi tare da kai babana na mero da masu tumaki kayan su. Fa zara ila qaryatin, sai ga tafi wannan alƙarya. Fa idza bi shak, sai ga wani dattijo ala babu dari ya ƙofar gidansa. Fa qala lahu gulamu, sai wannan yaro ya ce haza abi, baba da nake ma kiwo wannan shine mahaifina. Fa qama shak, sai wannan dattijo ya tashi ila Yunusa, zuwa ga annabi Yunus, wa sallama da yau annabi Yunus sallama. Fa qala lahu Yunus, Yunus ya ce hal ta'rifu kissa hadha al-gulami, yanzu zaka bani labarin wannan yaron? Qala shehu, wannan dattijo ya ce na'am ƙwarai, kunta ar'a hadhihi al-agnamu, yake mun kiwon tumakin nan. Wa idza bi hadha al-gulam, ni dai wannan yaron inda na same shi ala zahari zibin, a bayan kura na same shi, kura ne ya goyo yaron nan na same shi. Kallama ni zibin sarki, sai kuran ya min magana bi qudratin lahi, da kudura ta Allah. Wa qala ya ce idza jaa ilayka Yunusa, ya ce idan mai suna Yunus ya zo gurinka, fada ba ilayya hadal gulam, ka ɗau wannan yaro ka bashi. Fada alahu, shine daga nan ya ce ka ɗau yaron nan ka bashi. Summa qala lahu, ya ce ya nabiyillah, wannan dattijo ya ce ya annabin Allah, ud'ullah, ka roƙa mun Allah mana an ya gafira li zunubi, Allah ya gafarta min zunubi na, wa an yumituni fi waqti hadha, kuma nake so a yanzu Allah ya karɓi raina in ya min gafara a yanzu. Fada'alahu, sai annabi Yunus ya yi masa addu'a, fa qabarahu Allah li waqti, ataki Allah ya zare ran tsohon. Fa gasalahu Yunus, annabi Yunus ya zai ya wanke shi, Wa kafanahu, annabi Yunus ya masa lakafani. Wa salla alaihi, annabi Yunus ya masa sallah. Wa dafanahu, kuma ya binne shi. Da annabi Yunus ne ya masa. Summa sara, daga nan annabi Yunus ya ci gaba da tafiya ta qurba min al-Madina, gayi ga birnin. Fa idza huwa bi gulamin yar'a ganaman, sai ga wani yaro yana kiwon tumaki. Fa waqaba Yunus alaihi salam, annabi Yunus ya tsaye da yaron. Wa qala, ya ce, ya gulam, hal min labanin, awakin naka da nono? Qala al-gulam, ya ce, ya hadha wallazi ba'atha ilaina Yunus nabiyan, na rantse da sarkin da ya aiko mana annabi Yunus annabin Allah, ma ziktu labanin, wallahi ba mu ɗanɗani nono ba, manzu gaba anna nabina Yunusa. Tun lokacin da muka rasa annabi Yunus, ai dabbobi sun daina nono, albarka ya bar mu ai. Tun lokacin da muka rasa annabi Yunus muka rasa nono. Fa qala al-gulam, sai yaron ya ce, ya haza wallazi ba'atha Yunus nabiyan, ma zuktu labanan manzu gaba anna Yunusa nabina Yunusa. Qala, sai ce, fa ana Yunusa nabiyillahi, to ai ni ne annabi Yunusan annabin Allah. Faƙa ra'azu, yaron ya zo ya tsotsi kan annabi Yunusa. Wa qala, ya ce, law ra'aytana ya nabiyillahi, ya annabin Allah, da zaka ga mu wani hannu najulu ta'ala al'azabu, lokacin da azaba ya kusan saukan mana, la rahimtana, da ka ji tausayin mu. Qala, ya ce, ya gulam, idza ba la'ana, yanzu ka tafi ila al-madinati, ka je birnin Nainawa, wa akbaran nasa, ka labarta mutane annan kan ra'ayta ne, ka ce kaga annabi Yunusa. Ka je ka bani labari a gari, ka ce kaga annabi Yunusa. Kana sai makiyayin ya ce, aka sha an yi kazibu ni, tsoro nake kar su karyata ni. Fa kana ce, sir ilaihim wa hadhihi al-agnamu shuhudun, tafi da dabbobin naka, dabbobin za su ba da heda akan in ka fada su za su ba da heda. Fa ba da wannan mutum ya shuɗe hata ta wasada suqul Madina, ya je tsakiyar kasuwan birnin Nainawa. Wa kana ya ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, albushira, albihirinku, faqad raja ilaina Yunusa, ga annabi Yunusa ya dawo, nabi na annabinmu. Wa qad laqiyahu, ni an na gamu da hina zo kansa. Fatasalar kabaru bil maliki, labari ya kai ga sarki, yana kaiwa ga sarki, labarin sai kai ga sarki. Faqama min sa ansari, nan da nan sarki ya sauka kan karagansa. Wa qala, ya ce, alai bil gulam, azo min da yaron. Fa wuje bi, aka zo da yaron. Fa za'alahu, aka tambaye wa aka barahu, ya ba da labari bi muqaddimi Yunus, ga annabi Yunus zai shigo gari. Fa baraha, mutane suka yi murna. Wa karjal maliku, sarkin yayi hawa ya fito ya tare annabi Yunus wa ahlul madina, da mutanen birnin Nainawa. Wala taqubi Yunus, sai ga da annabi Yunus, ai ga Yunusa, ga Yunusa, ga annabi Yunus ya dawo. Wa da kalwal madina da aka higar da annabi Yunus birnin Nainawa. Wa jasalahul maluku, sarki ya zaunar da hi fi mauri, a gurinsa. Wa kafa baina yadayhi, sarki ya tsaya gaban annabi Yunusa. Wa bara bihi ahlul madina, mutanen birnin Nainawa suka yi murna. Fa qama Yunus fi, annabi Yunus ya zauna, masha Allah, irin yadda Allah ya so. Ya amurhum, daga nan annabi Yunus yake umartan su bil ma'rufi, da kyakkyawan lamari, wa yanhahu, yake hana su anil munkari, gabarin mummunan aiki.